Assalamu alaikum, kuna tare da Arewa FX Team. Yau insha Allahu za mu gudanar da karatu ne akan ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da su domin gudanar da technical analysis a kasuwan forex. Muna amfani da chart kusan kala uku wanda ake amfani da su wajen yin analysis na kasuwa a gane cewa farashi tashi zai yi ko kuma sauka zai yi. Akwai na farko wanda muke amfani da shi shine bar chart. Za ku gan shi kamar haka. Za ku ga tsinkaye ne ga su nan muna da su a ciki. So na biyu akwai candlestick, wanda shine da yawa muka fi amfani da su domin ya fi sauƙi na yin analysis na ita wannan kasuwa. Sai kuma na uku shine line chart. Kun gan shi, shi kawai layi ne haka yake bibbi, duk inda trend ɗin ya bi shi ma yana zana layi yana bi a kan shi. So amma an fi amfani da shi candlestick ɗin nan kenan. So shi yasa yau insha Allahu a kansa za mu yi bidiyon mu. Menene candlestick? In aka ce candlestick, wa'annan tsinkayen da kuke gani ko wa'annan sandunan da kuke gani gabaki ɗayansu ana kiransu da candlestick ne. So su wa'annan ɗin kuma sun rabu gida biyu. Akwai wanda ake kira da bullish, akwai kuma wanda ake kira bearish. Idan ka installing ɗin naka da dai za ku ga ya zo a fari da baƙi. To wannan kalan da kuka gani na green da red ni ne na canja su. Kuma ina tunanin a bidiyon mu na baya mun nuna hanyar da ake bi domin canja shi colour na shi wannan candlestick ɗin. To, candlestick ɗin yana da hanyoyi da yake buɗewa da kuma hanyar da yake bi yana rufewa. Kamar yadda muka ce sun rabu gida biyu, akwai bullish, akwai bearish. Candle ɗin da yake kai farashi zuwa sama shi ake kira da bullish. Kun gan shi, shine irin wannan green ɗin kenan. In ya fito yana cilla price ne ya je zuwa sama. Shi kuma wanda yake kai kasuwa zuwa ƙasa muna kiransa da suna bearish ne. An samo kalmomin daga kamar bullish, kamar wata dabba ce haka wadda take da ƙaho biyu, tana kamanceceniya da irin saniya da muke da ita a nan. So in kun lura yanayin halayya na ita saniya, duk abin da ta ɗauka, misali in ana faɗa haka, tana amfani da ƙahonta ne domin ta ɗaga abu ta cilla shi zuwa sama. To daga nan aka ciro kalmar bull kenan. So shi kuma bearish ita ma wata dabba ce da take rayuwa irin akan, ba mu da ita a nan gaskiya. Tana rayuwa akan irin tsaunuka haka ko kuma kan ƙanƙara. Ita kuma ƙarfinta kusan a baki yake, duk abin da ta kama tana da kasa da baki ne haka ta danna shi zuwa ƙasa. To daga nan aka samo kalmar, ita ana kiranta da suna bear. To kuma a forex aka samo kalmar bearish. Duk inda ya fito yana kai kasuwa ne zuwa ƙasa, shi bearish kenan. Shi kuma bullish duk inda ya fito yana kai kasuwa zuwa sama. So in kun lura akan chart ɗin nan za ku ga candle ɗin sun rabu kala kala. Wani za ku gan shi dogo, wani gajere, wani ƙaton kai, wani gashi nan siriri, ga su nan dai mabambanta za ku ganin su. To duk wanda ya fito fa akwai abin da yake nufi a kasuwa. Misali, bari mu fara, oh my God. Bari mu fara da wannan. Wannan candle ɗin za ku gan shi dogo ne haka, gashi da ƙiban shi da komai, kuma yayi tsayi sosai. So wannan yana indicating cewa kasuwa akwai volume, akwai sellers da yawa a ciki. Shi yasa za ka ga trend ɗin yana tafiya sosai da sosai haka. Yayi wannan dogon, kenan kasuwan dai akwai volume a taƙaice. Wannan muna kiransa da suna marubozu. Marubozu sunan irin wannan candle ɗin. So bayan haka kuma, bayan irin wannan kuma akwai candle ɗin da idan ya fito yana nufin cewa, misali idan ya fito a sama yana nufin cewa trend ɗin zai iya juyawa. Haka ma idan ya fito a ƙasa yana nufin cewa kasuwa daga ƙasa nan za ta iya juyawa zuwa sama. Su muke kira da reversal candlestick. Za ku ga na yi list ɗinsu. A cikinsu mun zaɓa, ina tunanin guda biyar ne zuwa shida. Mun zaɓa engulfing. Wane irin candle ne ake kira da engulfing? Kun ga irinsa nan. Yana ina ne? Kamar irin nan gurin, mu fara da nan. Za ku ga ƙaramin candle ne ya fito a nan. Misali bari in yi amfani da wannan abar. Ok, babu ita ma a nan gurin. So amma dai candle ne zai fito ɗan ƙarami, misali kamar wannan. Ku ringa kallon wannan arrow ɗin. Kun ga nan ƙaramin candle ne sai kuma babba ya biyo bayan shi. To in ka haɗe wa'annan guda biyun ana kiransu da suna engulfing. Ina fata ana fahimta. In ka haɗe su da wannan ƙaramin da kuma wannan babban da yake biye da shi ana kiransa engulfing. Kaga wannan babban ya yi engulfing ɗin wannan wanda yake bayan shi kenan. Misali a nan kun gani ga ƙarami a baya, ga babba a gaban shi.
An samu engulf kuma kasuwa ta zo ta faɗi. An gane? Nan ma gashi, ga bearish a nan, ga bullish a nan. Bullish ɗin ya fi bearish ɗin girma, saboda haka an samu engulfing a nan kuma kasuwan ta zo ta ɗaga. Ok, nan ma gashi, kun ga ƙaramin candle a nan, ga babba, ga bearish a nan, ga bullish a nan, kuma wannan ya engulfing ɗin wannan, daga nan farashi sai zo ya tashi. Nan ma gashi, in kun ta bi haka za ku yi ta ganin su. So wannan a taƙaice shi ake kira da engulfing kenan. Muna da bullish engulfing, muna da bearish engulfing. Misali, wannan shine bullish engulfing. Kun ga bearish ne a baya, sai kuma bullish, kaga bullish ne a gaba wanda yake kai farashi zuwa sama kenan. So fitan shi ya sa kasuwan ta ɗaga. Ok, bari mu sama misali na irin bearish engulfing. A nan mun samu engulfing, kun gani, duk da ya ɗan yi kama da tweezers, amma wannan za ku ga bai kai wannan girma ba. Na gaban ya fi na bayan girma. Na bayan muna da bullish, na gaban muna da bearish. Bearish ya yi engulfing ɗin bullish, kaga an samu bearish engulfing, kasuwan ta faɗi. A nan ma gashi, ga ƙarami, ga babba a wannan ɗin shi a bayan shi, an samu engulfing, kasuwan ta faɗi. Nan gashi bearish a baya, bullish a gaban shi, ya yi engulfing ɗin bearish ɗin da yake baya, an samu bullish engulfing, kasuwan ta ɗaga. So in ka ta bibiya haka za ka yi ta ganin su, haka za ka yi ta ganin su. To in ka gan shi a ƙasa, yana nufin cewa trend ɗin zai canza direction. In down trend ake, in kasuwan ƙasa take yi, so yana nuna cewa kasuwan za ta juya, za ta tashi ne. Haka ma kuma in up trend ake yi, so yana nuna cewa kasuwan za ta faɗo zuwa ƙasa kenan. Sai kuma wanda muke kira da harami. Shi kuma harami babba za ka gani a baya. Ina zuwa, bari in ɗan fito da wani abu sai in ci gaba da bidiyo. Yauwa, sai kuma kalar reversal candlestick ɗin da muke kira da harami. Shi harami a haka yake. Misali, nan mun sama babban candle. Ana lura, nan kuma sai aka sami ƙarami. So wannan shi ake kira harami. Shi ma in ya faru a saman kasuwa, ana tunanin cewa trend ɗin zai iya faɗuwa, zai canza direction. Saɓanin engulfing, kun ga engulfing ƙarami ake fara samu a baya, sai kuma a samu babba a gaban shi. Misali haka kenan. So an samu harami kenan, kasuwan za ta ɗaga. Sorry, an samu engulfing kenan a nan. So shi kuma harami a haka yake. Babba za ka samu a baya, sai kuma ka samu ɗan ƙarami a gaban shi. So ana tunanin shi ma in ya faru a inda ya dace, kasuwa za ta juya. Misali a nan gurin. Misali, na example ɗin harami. Harami candlestick. Kun gan shi a nan gurin? Ga babban candle, ga ƙarami aka samu a nan, so kuma daga nan trend ɗin ya ɗaga. Nan ma ga shi. Nan ga babba, ga ƙarami a gaban shi. Wannan reversal ɗin shi ake kira da harami. Kaga ga bearish nan, ga bullish nan, daga nan kasuwan ta zo sai ta ɗaga. Okay. So haka dai za ku yi ta bibiya, ku bibi kan chart, za ku gan su, ga su nan da yawa. Nan ma ga shi. Ga babba a nan, ga ƙarami a nan, kaga an samu harami candlestick kenan. Kuma kasuwan ya faru, ana tunanin cewa trend ɗin zai iya juyawa. Sai kuma candlestick ɗin da muke kira da morning star. Morning star shi kuma yana faruwa ne a ƙasa. Misali, kasuwa ce tana ta tahowa haka, sai a zo a yi candle haka. Bearish, sai a zo a yi ƙarami a nan. Walau bullish ko bearish. Kaga in ka sai a zo a ƙara yin wani a nan gurin. Kaga da wannan ƙaramin da wannan babban in ka haɗe su, zaka iya kiransu harami. Da wannan babban da wannan ƙaramin na tsakiya in ka haɗe su, sorry, da wannan babban na nan da wannan ƙaramin da yake nan in ka haɗe su, zaka iya cewa an samu engulfing. Da wannan babban da wannan ƙaramin in ka haɗe su, zaka iya cewa an samu me? Harami. So kuma gaba ɗayansu in ka haɗe su, da babban da yake nan da ƙaramin da yake nan, aka tsara samun babba haka, in ka haɗe su zaka iya cewa morning star. In ya faru a ƙasa, kasuwa za ta ɗaga zuwa sama kenan. Na fata an fahimta. Da mu samu misalin irin shi. Yawanci an fi samun sa a ƙasa.
Suna faruwa sosai a cikin kasuwa. Misali a nan gurin kun gan shi, ga bearish babba kenan, ga ƙarami a nan, ga wani babban an same shi, trend ɗin kuma sai ya zo ya ɗaga. Ina fata an fahimta. Nan ma ga shi, kun gan shi, ga babba a nan, ga ƙarami a nan, ga babba, daga nan trend ɗin ya ɗaga. So wannan shine ake kira da morning star. Sai kuma wanda ake kira da evening star, shi kuma a sama yake faruwa. Shi kuma a haka yake, babba a nan, ƙarami a nan, sai a samu wani babban a nan. Wannan zai kasance bullish, wannan zai iya kasancewa bullish ko bearish, wannan kuma zai iya kasancewa bearish. To in ya faru ana kiransa da suna evening star. In ya faru a sama, trend zai faɗo zuwa ƙasa. Bari mu ko za mu iya samun misalin shi. Kun gan shi a nan, ga babba, ga ƙarami, ga wani babban aka samu, ana kiransa da suna evening star. Kun ga kasuwar ta faɗi a nan gurin. So haka za ku yi ta bibiya, suna faruwa sosai a cikin kasuwa. Kun gan shi a nan ma, ga shi nan, ga ƙarami a nan, ga babba a nan. In ka haɗe su ana kiransu da suna evening star. Faruwan shi ya sa trend ɗin shi ma ya faɗo. Nan ma ga shi, ga babba a nan, ga ƙarami a nan, ga babba. An samu evening star, trend ya faɗi. So haka za ka yi ta ganin su. Sai kuma wanda muke kira da suna tweezers, yan biyu kenan. Yan biyu su ma suka fito a kasuwa, trend yana juyawa. In suka fito a sama, kasuwa tana faɗuwa zuwa ƙasa. In suka fito a ƙasa su ma kasuwa tana tashi zuwa sama. So kun ga irinsu a nan ma kafin mu je da nisa. Ga bearish, ga bullish, in kun kula kansu ɗaya. So daga nan trend ya ɗaga. Ga su a nan ma. Su ma in kun bibiya haka za ku yi ta ganin su duk. Ku je kan chart ɗinku ku dudduba, duk za ku ga suna faruwa sosai da sosai a cikin kasuwa. Yawwa, sai kuma bayanin da na manta ma ban yi a farko ba shine shi wannan candlestick ɗin ta yaya yake buɗewa, ta yaya kuma yake rufewa. Idan aka ce bullish candlestick, wanda yake kai kasuwa zuwa sama kenan, yana buɗewa ne ta ƙasa. Misali haka, za ku ga in ya fito a haka zai yo ƙasa. In ya ɗan yo ƙasa kaɗan, daga nan kuma sai ya zo sai ya sama haka, sai ya fitar da jela a nan. Nan gurin shine open price ɗinsa, nan shine low ɗin da ya zo ya yi, sai ya zuƙe, sai ya yi sama. Da ya yi sama, nan shine high ɗin da ya je, sai ya ƙara zuƙewa, sai ya kulle candle a nan. Cikin nan gurin shi muke kira da real body na candle ɗin. Nan gurin kuma ƙasan nan edge nan nashi ita ake kira da shadow ko kuma wick. Sai kuma bearish, shi kuma yana buɗewa ne ta sama, yana buɗewa ta sama haka. Nan shine open price ɗinsa, sai ya ɗan yi sama, sai ya fitar da jela, sai ya zo ya ƙasa, ya yi real body ɗin nan, sai nan ma ya zo ya fitar da jela, sai ya kulle. Misali kun gan shi a nan gurin, kun ga nan shi ta nan ya buɗe, ya ɗan yi sama, ya fitar da jela, ya zo ya yi ƙasa, nan ma ya fitar da shadow, sai ya kulle a daidai nan gurin. Open ɗinsa a nan, close ɗinsa a nan, wannan shine bearish. Open ɗinsa a nan, close ɗinsa a sama shine bullish. So ina fata an fahimta.